Ka ji kamar kana gani, ki ji kamar kina gani, za ku ji kamar kuna gani da idanunku. Shiri ne na musamman da ya saba kawo maku labaran soyayya, ban al'ajabi, ban mamaki, ban takaici, nishaɗi, kai har ma da hannunka mai sanda a rayuwarmu ta yau da kullum. Wanda ni Zaharaddin A. Abdallah da na rubuta kuma nake gabatarwa ga shi kamar yadda kuka saba insha Allahu. Ya kasance matashi mai ƙwazo da neman na kansa. Yau rana ce da ya wayi gari a cikinta wacce ya tashi ba shi da ko naira, ba shi da taro balle sisi. Ya duba ɗakinsa sama da ƙasa, ya bincika ya leƙa, babu kayan da zai saka, duk kayayyakinsa sun yi dauɗa. A haka ya bincika akwatin tas, babu wasu kaya masu kyau da zai iya maimaitawa. Gashi kuma bai da yadda za ya yi a ce a ranar dole sai ya fita ya nemo. A haka ya duba ya ga kayansa kala guda ɗaya tal na fita kunya, wanda da su ne in biki ya tashi zai saka ya je wajen biki. In wani ƙayataccen taro ake dai waɗannan kayan su ne, ya aje su ne dama don fita ta girma kawai ba don wani abu ba. Yana a cikin nazari da tunanin zuciyarsa ta ce kawai ya yi amfani da wannan kayan ya saka ya fita nema. Haka kuwa aka yi, ya cika kwalliya babu ƙwandala a aljihunsa ya shiga ya bi lunguna. Yana cikin tafiya a hankali da natsuwa sai ya hangi taron jama'a. Ba da jimawa ba da yana hango taron jama'an nan, zuciyarshi ta ba shi shawarar cewa ya koma baya ko kuwa ya ƙarasa ya bi ta wannan wajen. Wata zuciya ta ce da yi, ka je wajen. A hankali ya tafi yana shiga cikin taron jama'ar ya ratsa ya tarar da 'yan ɗaurin aure ne sai ya ji an kira sunan shi. Juyowar da zai yi ya ga abokinsa ne Bashir wanda suka kwashe shekara da shekaru ba su haɗu ba. Suka rungume juna tare da gaisawa cikin murna da jin daɗi. Abokina kana raye dama? Ka ga yadda ka yi kyau, ka ga yadda ka zama? In ji Bashir kenan. Zaharaddin ya yi murmushi ya ce ba za ka gane ba, kai dai kawai a yi sha'ani, mun yi ma Allah godiya. A haka suka ci gaba da nishaɗi suna fira, ba da jimawa maroƙa da mawaƙa suka kewaye su. Suka dingi ma Zaharaddin kiɗa da waƙa suna yabansa a zuwan ko shi ne ango saboda yadda ya matuƙar haɗuwa. Bai san ba nan ko iya jikin ne ke da shadda amma aljihunsa babu ko naira. Suka dinga yi masa kiɗa da waƙa. Bashir da ƙara tura gwaiwa ta hau ƙaya ya ciro kuɗi ya ba su. Ai sai abu ya ƙara yin sama. Suka ci gaba da kaɗe-kaɗe suna waƙa da bushe-bushe suna rawa suna masa kirari. A tunaninsu shi ne ango. Jim kaɗan wani mutum ya zo a fusace ya kama hannun Zaharaddin ya fizge shi ya bangaje mai yin kiɗa da rawa ya wuce da shi. Kwatsam sai ga su zaune a cikin wani tafkeken zaure wanda aka cika da manyan mutane dattawa da iyayen amarya waɗanda ke jira a ɗaura aure. Ana haka baban amarya ya kalli Zaharaddin ya kalli wani, tun daga ango ya zo kawai ka yi walintaka a ɗaura auren nan mun gaji da jira. Zaharaddin ya buɗe baki zai yi magana ya daka masa tsawa, kai ban san jin komai daga bakinka. Ta cikin mutanen da suke a wajen babban mutum ne mai kima mai isa da kamala kuma daga ganinsa yana da rufin asiri iya gwargwado. Take ya ciro kuɗi naira 50,000 ya ce ga su a ɗaura auren nan ni na biya sadakin. Haka kuwa aka yi aka ɗaura aure da Zaharaddin. Ba da jimawa ba aka fito waje, ai kuwa maroƙa me za ka ce sun samu abin da suke so. Gashi ya zama ango. Suka ci gaba da kiɗa da waƙa suna masa kirari ango ga Zainaba ubangida. Ba da jimawa ba mutane har sun ɗan fara watsewa. Sai ga tawagar Shamsuddin da iyayensa da waliyansa sun ƙaraso. Suna ƙarasowa suka tarar da ana ta yi ma Zaharaddin kiɗa ana waƙa. Jama'a na ta ƙoƙarin watsewa. Suka tambaya yaya lafiya aka ce ya riga an ɗaura aure. Abu ya ba su mamaki matuƙa. Shamsuddin ya ji ana kiran ango ga Zainab ubangida. Ya ce shin wai Zainab guda nawa ke akwai a gidan nan kuma guda nawa aka ɗaura wa aure?
Take wani ya ba su amsa da cewa, Zainab ɗin da ka sani dai guda ɗaya tal a gidan nan ita ce aka ɗaura a aure. Babu wata Zainab bayan ita. Ai kuwa a fusace Shamsu ya nufi inda ake ma Zahraddeen kiɗa. Ya cakumo sa da kokowa da niyyar su yi faɗa, jama'a suka shiga tsakani. Yaya gaga gaga baban amarya ya zo. Ya aka yi ne? Ya ce an ce an ɗaura aure da wannan. Ya ce i, ƙwarai an ɗaura aure da Zahraddeen sakamakon zuwan ku latti. Da kun ba wa lokaci muhimmanci, kun zo a lokacin da aka yi da an yi aure da ku, amma kun so ku sa in ji kunya a idanun jama'a. Kun zubar man da kima da darajata da mutuncina. Hakan ya sa aka ɗaura da wannan bawan Allah, sai ka yi haƙuri. Shamsu ya ƙara haukacewa tare da cakumo Zahraddeen da niyyar su yi kokowa. Jama'a suka hana, aka takura shi, sai baban amarya ya ce to ɗan dakata, dakata, ka jira ina zuwa. Da hanzari ya shiga cikin gida, ba da jimawa ba ya fito da kyakkyawar 'yarsa Zainab. Zainab ta yi matuƙar haɗuwa. Kyakkyawa ce fara doguwa son kowa ƙin wanda ya rasa. Mace ce da duk namijin da ya ganta a rayuwarsa sai ya ji yana mafarkin ina ma a ce ta kasance matarsa. Ga kyau, ga gashi, gashi ta sha ado da kwalliya da ƙunshi mai fulawoyi a hannuwanta da ƙafafunta. Kai da ka ganta ka san ta amsa suna amarya. Ga kyawawan idanunta farare, wanda tsaba haske da farin idanunta kai ka ce auduga ce sabon toho aka yi ma ɗigo da baƙin tawwada. Abin gwanin ban sha'awa. Hatta murmushinta idan ta yi murmushi ko ta yi dariya, ina mai tabbatar maka da cewa duk namijin da yake a wajen sai ya ji zuciyarsa ta sanyaya, hankalinsa ya kwanta da cewa ina ma a ce Zainab matarsa ce. Kanta yana cikin mayafi a ƙasa, Baba ya ƙaraso da ita. Ya kalle ta, ya kalli Shamsu, ya kalli Zahraddeen. Sannan ya nuna mata Shamsu, wannan ne wanda kika daɗe kina bege da shauƙin za ki aura. Wannan kuma a sama Allah ya baki shi, sabida haka yanzu zaɓi ya rage naki. Ko dai ki zaɓi zaɓin Allah ko kuma ki ɗauki son ran zuciyarki. Ga su nan sai ki tantance. Zainab ta kalle su gaba ɗaya, ta yi ƙasa da kanta tare da yin ƙasa da murya ta yi magana cikin sassanyen murya da ladabi irin na 'ya mai kima, mai daraja, mai kuma matuƙar biyayya ga iyayenta. Ta ce, Baba, na ƙyale abin da raina ke so, na ƙyale ƙyalƙyalin zuciya, na zaɓi zaɓin Allah. Take Shamsu ya ji kamar an daɓa masa wuƙa a jikinsa. Ya sake harzuƙa aka tare shi bayan da za ka yi. Baba amarya ya ce to tun da an yi haka ba ni da buƙatar ganin ka a ƙofar gidana, ka yi haƙuri ka je, Allah ya yi dama ba matarka ba ce. A haka Shamsuddin kamar ya mutu, maroƙa kuma suka ci gaba da kiɗa da kirari suna waƙa ga Zahraddeen angon Zainaba Ubangida. Kafin ka ce kwabo, su kuma mutane mai taro mai sisi suka fara yunƙurin ba da gudunmuwarsu ga ango, wato Zahraddeen. Kai, abu ya yi armashi matuƙa. Haka aka gama wannan shagalin taron ɗaurin aure, Zahraddeen bai san ina zai kai matar shi ba. In ba don wannan kuɗi da aka haɗa aka ba shi ba, bai da naira. Ga mata Allah ya ba shi a sama. Wannan shi ne ƙarshen wannan labari nawa mai suna Matata Ce. Ga masu buƙata za ku iya downloading waƙar wannan labari a YouTube channel ɗinmu mai suna Daga Littattafan Hausa. Domin neman ƙarin bayani da wasu littattafan namu, za ku iya bincikar shafinmu na YouTube mai suna Littattafan Hausa. To ga kuma wata tambaya gare ku masu sauraro da kallonmu. Idan kai ne ko idan ke ce ɗaya daga cikin mutanen nan uku, Zahraddeen, Shamsuddin da kuma Zainab, shin wane mataki za ku ɗauka? Za ku iya turo mana da saƙo kai tsaye ko kuma ta WhatsApp a kan wannan lambar 080 36 17 62 88. Zan maimaita 080 36 17 62 88. A madadin ni da na gabatar maku nake cewa wassalamu alaikum.
Ni Zahraddeen A. Abdallah da na shirya na gabatar nake cewa sai mun haɗu da ku a sabon littafinmu mai suna Daren Amarci, wato wannan kamar somin taɓi ne. Mu kwana lafiya.